Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahawish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Sun jima suna tattaunawa tsakanin Sa'id da Zulaiha, tana ƙara ba shi shawarwari, shi kuma yana yi mata godiya. Sannan ya ce, "Zulaiha, Mahawish na fushi da ni ko? Dan Allah ki faɗa min gaskiya." ‘Yar dariya kaɗan ta yi sannan ta ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "To don Allah ki mata bayanin cewa ina son ta, kin ji? Wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba. Don Allah ki taimake ni, kin ji ‘'yar ƙanwata?" Ta ce, "Insha Allah zan yi bakin ƙoƙari na, amma dai ban maka alƙawari ba. Ka san matar taka idan ta kafe akan abu, dawar ta kan hanya sai addu'a. Ai kuwa za ta sha in dai addu'a ce." Dariya suka yi sosai don tunawa da wace ce Mahawish, sai suka ji maganar tana faɗin, "Ke Zulaiha, Hajiya ta ce me kike yi har yanzu shiru baki koma ba?" Da sauri Zulaiha ta latse wayar. Sa'id kuwa ya so ya ci gaba da jin muryarta. Ta ce, "Ya Abubakar ne ya kira ni, na faɗa masa ina so a duba ki saboda ciwon marar da kike yawan magana a kai." "Ok, hakan ma yayi, amma yaushe ya ce mu je?" Kama kama Zulaiha ta fara yi don bata saba ƙarya ba. Ta ce, "Am bai bada time ba, amma zan sake yi masa magana." "Ok, bari na ɗan huta. To ki dai yi addu'a kafin barcin ya kwashe ki." Haba Zulaiha, bacci ranar ma sai an masa addu'a? Lallai yaya Mahawish, ashe duk bacci ba bacci bane? To na ji, zan yi. Fita ta yi ta bar Mahawish ɗin da ta yi addu'a sama sama ta kwanta. Nan da nan kuwa bacci ya awon gaba da ita. Dole Zulaiha ta yi wa Abubakar waya ta sanar da shi ƙaryar da ta yi, don haka ya san yaya za a yi ya fidda ta a wannan lamari. Dariya ya yi mata sosai, sannan ya ce to ko jibi ne su je babu komai. Godiya ta yi masa, daga nan suka hau hirarsu da ke ƙara musu shakuwa a kullum. Watanni 4 kenan da komawar Salim Yola, yana gama ND ɗinsa ya baro Kano. Can garin kakanninsu ne, saboda abin da yawa Mahawish ya sa ya kasa zama a garin, kuma ya kasa sanar da kowa, sannan ya kasa cire ta a zuciyarsa. Makaranta Gwaggo Zulai da mahaifinsa suka so yayi a garin amma ya ƙi, ya koma harkar zane, ba shi da aiki sai zane-zane, tun mutane na masa dariya idan yayi zane har ya zama ƙwararre a yanzu. Yana zana abubuwa masu ban sha'awa, masu kuɗi su siya su sa a gidajensu, ko ya zana hoton mutum kamar yadda yake, da wannan ya samu ya gina kansa har yake yi wa iyayensa ihsani. Kamar kullum ya dawo daga wajen abokanansa ya isa gida, ko abinci bai tsaya ya ci ba ya wuce ɗakinsa. Kallon hotunan da ya manna a ɗakin ya hauye, wanda da kansa ya zana su amma kamar gaske. Hotunan Mahawish ne kala-kala an zana su an kafe su a ɗakin kamar a gidan hoto. Ɗaukan abin fenti ya yi yana ƙarasa wani sabon fentin da ya fara ya ci gaba da zanawa. Hoton Mahawish ne tafkeke wanda aka yi shi da zane, ta yi matuƙar kyau kamar mutum ya kira ta ta amsa. Ƙwalla ce ta taru a idanuwansa. Yanzu ne ya san menene so, yanzu ne ya gane duk duniya babu wanda yake so sama da Mahawish. Ya yi nadamar cire mata soyayyarsa ta gaskiya a ranta. Labarin halin da take ciki a gidan Sa'id babu wanda yake kubuce masa, yana samun labarin komai ta hanyar kanwarsa Hibbatullah. Hatta da hoton Mahawish sai da ta taba ɗauka ta tura masa ranar da suka kai mata ziyara gidanta. Yana ji a jikinsa zai sake haɗuwa da ita, amma abin tambayar a nan shine, shin za ta iya haƙuri da abin da ya mata a baya ta bar wancan wahalallen auren ta aure shi? Ko za ta gwammace ta zauna da Sa'id a cikin kuncin dangin miji ta kishi? Zaman Mahawish a gida ya sa ta ji sauƙi sosai ta kuma warware, kuma tana samu ta ci abinci duk da ba kowanne ba sai ta zaɓa, amma dai tana ci ba kamar da ba. Kwana 2 na cika Zulaiha ta raka ta asibiti, kai tsaye scanning Dr. Abubakar ya ce a yi a ga me ke sanya ta ciwon marar da take yi. Tana zaune tana zuƙar ruwa don ta ce ba ta jin fitsari. Sa'id ya iso wajen, kallonsa ta yi ta ɗauke kai tare da nuna bata so ganinsa ba a zahiri, amma a cikin ranta ta yi matuƙar farin cikin ganinsa. Ta wani ɓangaren kuma ta yi baƙin cikin ganinsa a rame kamar yayi jinya. Sake kallonsa ta yi ta ƙasan idanuwanta ta ga shi ma ita yake kallo. Da ƙyar ta haɗiye ruwan da ke bakinta, zama ya yi kusa da ita ba tare da ya daina kallonta ba ya ce, "Mahawish, don Allah ki yafe min dukkan abin da na yi miki, ki daina azabtar da zuciyata da gangar jikina. Mahawish, kin san matsayinki a wajena har yanzu bai sauya ba, hasali ma ninkuwa soyayyarki take yi a zuciyata. Ke ɗin jaruma ce mai kaga, don Allah kar ka zo nan ka yi min daɗin baki, ba a location ɗin ɗaukar fim ake ba, lafiya na zo nema a asibiti. Ya Sa'id, me laifina ne? Me laifina don kawai ina son ka, ina so na zauna da kai a matsayin mijin auren sunna, ba zaman da Allah ya hana ba, ban musu komai ba, amma." Kuka ne ya so kama ta, da sauri ta haye gadon da za a mata scanning ɗin. Cikin kuka ta ce, "Don Allah ka duba ni in koma gidanmu, in kuma ba zai samu ba sai na sauya wani wajen. Mahawish, don Kaga, karka ce komai ya Sa'id, Allah ya sani daga farkon haɗuwata da kai har na baro gidanka baka taɓa yi min komai na rashin kyautatawa ba, amma mahaifiyarka da yayarka da ƙanwarka da kuma matarka duk a kaina ni kaɗai da ɗan ƙananan shekaruna, me na yi musu, me na yi musu da zafi haka? Dan Allah ka bar ni, ka sauwaƙe min wannan auren, kai ka huta, ni ma na huta. Dan Allah ku bar wannan maganar, mu ga me ke damunta. Idan an gama sai ku je can ofis ɗina ku tattauna. Kun ga nan mutane na jira na a waje, kun ji? Sa'id ne ya ɗaga kai ya ce shikenan, babu damuwa. Mahawish tana sharar hawaye aka fara scanning. Sa'id babu abin da yake kallo sai zubar hawayenta. Yana jin wani irin zafi a cikin zuciyarsa, baya so sam ya ga ɓacin rai a tattare da ita, balle har ya ga hawayenta. Ji yake kamar ya zare mata dukkan wata damuwarta, ya goge duk wani tunanin abin da ya faru daga zuciyarta, amma ba shi da wannan ikon. Abubakar ne ya juya ya kalle su baki ɗaya cikin farin ciki ya ce, "Masha Allah, alhamdulillah, congratulations man, she's pregnant." Cike da wata iriyar murna Sa'id ya isa gaban na'urar yana dubawa don ya tabbatar. Yana ganin hoton alamun ɗaya jikin na'urar kawai ya ja da baya ya tsugunna ya yi sujjada domin ya gode wa Allah Subhanahu wata'ala akan kyautar da ya yi masa bayan shekara da shekaru da yin aure. Har ya fara tunanin ko zai je a duba shi ne ko yana da matsala. Ashe ashe ba shi da matsalar komai. Hamdala ya dinga yi, Zulaiha da Mahawish ma haka. Sa'id ne ya isa ga Mahawish wadda ke gyara zaman rigarta za ta sauka daga gadon. Da sauri ya rungume ta yana musu barkar samun karuwa. Cikin gaggawa ta rungume shi ita ma tana mai nuna farin ciki da godiya ga Allah da wannan kyakkyawar kyauta da ya yi mata. Tuni suka manta da faɗan da ke tsakaninsu, suka tsaya jiran bayani daga bakin likita Bokan Ture. Dr. Abubakar ne ya sanar da su cewa cikin ya kai watanni 3 da sati 2 kenan, ya kuma sanar da su dukkan abin da ya dace ta kiyaye da wanda ya dace ta dinga yi. Godiya suka yi wa Abubakar suka tafi. Gidan su Mahawish suka je, Zulaiha ce ta bawa Hajiya kyakkyawan albishir ɗin samun jika. Hamdala Hajiya ta dinga yi, sannan ta roƙe su kar a faɗa wa abbansu, ita ce za ta yi masa albishir ɗin da kanta. Mahawish kunya take ji kamar ta nutse, shi kuwa Sa'id har ya fara tunanin sunan da zai sanya wa yaro ko yarinya. Hajiya ta ce, "O Sa'id, a yi fatan haihuwa lafiya, har an fara zaɓar suna." "Ai Hajiya, yanda sunan Mahawish yake da daɗi, sai na nemo suna mai daɗi za a sanya wa jaririn nan." "To Allah ya kai mu da rai da lafiya, Allah kuma ya bada rayayye mai albarka." Suka amsa da amin. Kunya ta hana Mahawish zama a cikin su, ɗaki ta gudu, ta bar su suna ta yi mata dariya. Tun daga ranar nan sai Mahawish ta manta da fushinta. Sa'id kuwa ba shi da burin da ya wuce ta koma gida su ci gaba da rayuwa tare, ya kula da ita da abin da ke cikinta. Don haka tun kan ya tafi ya fara yaɗa manufarsa na son tafiya da ita. Hajiya dai bata kula shi ba don ba ta so ta yanke shawara ita kaɗai, sai abin da abbansu ya ce, sannan a yi maganar da kyau. Ranar sa Hajiya mama kansu sun ga sauyi mabayyani, don kuwa har sashen ta ya je suka gaisa suka ɗan yi hira. Duk da hirar da yawa akan bani bani ce, kuɗin anko da kuɗin gudunmawa, hakan yayi ta basu dukkan abin da suka tambaya. Ganin haka ne ya sanya Ihsan har da ƙarya za a yi wa ƙawayenta biyu aure, gashi ba ta da ko ɗan kunne na fitar biki. 20,000 ya bata ya ce ta yi sayayyar, murna kamar za su yi yaya. Tasnim kuwa bayan sun koma sashen su sai ta ci kuɗin da ya fi na su Hajiya mama, don kuwa transfer ya mata na 100,000, duk da ta so su fa haka, amma hakan ma ai ta rage zafi. Ba wata godiya sai ƙoƙarin karɓar hakkinta a cewarta. Bayan komai ya lafa ne ta ce, "Wai ni dan Allah farin cikin me kake yi ne haka? Sai ka ce wanda ya tsinci damin kuɗi. Abin da na samu ya fi kuɗi daraja, ya fi dukkan wani abu da kika sani daraja a wajena. Na samu." Kafin ya ƙarasa wayarsa ce ta katse masa abin da yake shirin faɗa. Ɗauka ya yi da sallama, Sulaiman ne ke sanar da shi ya duba WhatsApp, ya tura masa addu'ar da ya ce zai tura masa. Mahawish ta dinga yi a ruwan da ta sa masa ganyen magarya bakwai da kuma garin tazargade. Ta sha ta shafe jikinta, shi ma ya sha ya shafe jikinsa. Godiya ya yi masa sosai, sannan suka yi sallama. Data ya kunna ya duba, sai da ya jira messages suka gama shiga sannan ya buɗe chat ɗinsu shi da Sulaiman ya ga addu'ar. Bayan Sa'id ya gama karantawa ya kira Sulaiman ya yi masa godiya. Sulaiman ya yi masa ƙarin bayani da cewar ana so ko da mutum baya jin wani alamu na sihiri ko jinnu ya yi addu'ar nan ko sau ɗaya ne, Allah zai ba shi kariya daga shaiɗanun aljanu da mayu. Kuma ko da ita tana jin ƙiwar yin addu'ar kai ka yi mata, Allah ya sa a dace. Mun gode sosai Suleiman, Allah ya bar zumunci. Kana ganin na kwana nawa ya kamata mu yi? A yanzu da aka tabbatar da akwai sihiri ku yi na sati 2, insha Allah za ta samu lafiya. Inda sihiri ko mayu, duk sanda aka yi amfani da ruwan a jiki mutum zai ji ƙaiƙayi, in ma baka ji ba to a ci gaba da amfani da shi. Sannan a yawaita karanta Alƙur'ani da sauraron sa domin shi ɗin waraka ne. To insha Allah za mu kiyaye, muna godiya. Nan suka yi sallama, nan da nan Sa'id ya tura wa Mahawish addu'ar ta WhatsApp ita da Zulaiha, ya yi musu bayanin dukkan abin da Suleiman ya faɗa. A daren Zulaiha bata kwanta ba sai da ta yi addu'ar duka, ta bawa Mahawish ta sha, ta Kuma shafa a kowace gaba da lungu da saƙo na jikinta. Babu jimawa kuwa jikinta ya fara ƙaiƙayi, tun tana sosawa ita kaɗai har sai da Zulaiha ta taya ta. Daren ranar babu wanda ya rintsa a gidan, ga ciki, ga azabar ciwon kai, ga ciwon jiki, ga kuma ƙaiƙayi. Kuka ma waje yake samu, don kuwa ba shi da muhalli a wajen Mahawish a wannan dare. Sai Zulaiha ce ke mata kukan. Hajiya mace ce mai tsananin dauriya da dattako, ko ɗigon hawaye bata zubar ba, sai ma alwala da ta je ta yi ta hau na fulfuli tana kai kukanta wajen Allah da ya bawa ‘yarta lafiya. Da asuba bayan sun yi sallah, Mahawish ta samu bacci mai daɗi. Sa'id ya so zuwa, amma Zulaiha ta ce ya ɗan yi haƙuri, don kuwa jiya kwana suka yi ba bacci. Yanzu kuma bayan ta yi sallar asuba da ƙyar bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Ba haka ya so ba, amma dole ya haƙura. Sannan ya roƙi arzikin da ta tashi a kira shi. Yau sati 3 kenan cif da kammala addu'ar da Suleiman ya ce ana yi a ruwa. Cikin Mahawish har ya ɗan fito kaɗan. In ka santa sosai, za ka gane cewa ta yi ‘'yar ƙiba, ta cika sosai, ta ƙara kyau matuƙa. Hakan na ƙara sanya Sa'id jin kamar ya ɗauke ta ya gudu, amma dole ya jira izinin abban Mahawish. Kamar yadda yake jaddada masa cewar kar ya damu, za ta koma ɗakinta idan lokaci ya yi. Zaune take tana taje gashinta da ta kula duk ya wani ya mutse kwana biyu. Bata shirya zuwa salon nan kusa ba, amma da alama dole ta je, don kuwa tazar ma wahala take yi mata. Komai gajiyar da ita yake yi yanzu. Da gudu gudu Zulaiha ta shiga ta haye gado ta ce, "Ya Mahawish, Abba ya ba mu kuɗi ya ce mu je salon. Na faɗa masa kaina yayi datti, ina so na yi ƙunshi kuma. Shine ya ce ya san in dai kika ji zani sai kin ce ke ma za ki je. Shine ya ba mu kuɗi mu shirya mu tafi." Ba tare ta san me ake shirin kullawa ba, ta shirya suka tafi. A salon bayan an wanke musu kai, aka wanke musu kafa da gyaran hannu, sannan aka yi musu lalle ja da baki. Mahawish ta yi mugun gajiya da zaman, amma da ta duba ta ga yadda ta yi kyau kamar ba ita ba, sai ta ji wani irin farin ciki na baibaye zuciyarta. Ko ranar aurenta ba ta yi kyau irin wannan ba. Cikin zuciyarta take tunanin da ma a ce Sa'id zai ganta a wannan lokacin, ta tabbatar da zai nuna mata tsantsar jin daɗinsa, zai kuma yaba lallan matuƙa da gyaran kan da aka yi mata. Shi mutum ne mai yaba abu komai ƙanƙantarsa, ballantana wannan mai yawan. Murmushi kawai take zabgawa. A daidai lokacin da aka gama wanke wa Zulaiha nata kunshin, dafa ta ta yi ta ce, "Na san me kike tunani, shin in tambaye ki mana? Amma sai mun fita daga nan. Okay, mu je gida ko? Ai mun gama." "Eh, mun gama, mu tafi." Sallama suka yi wa mutanen wajen suka tafi. A hanya ne Zulaiha ke tambayar Mahawish cewa yanzu idan ya Sa'id ya zo ya ce ki bi shi ku koma, za ki bi shi? Shiru Mahawish ta yi cikin jimami, sannan ta ce, "Zan so matuƙa na rayu da shi har abada, amma ba zai yiwu ba Zulaiha, saboda mahaifiyarsa da ƴan uwansa ba za su bar mu rayu cikin aminci ba. Amma ai rayuwa da mutuwa ba a hannunsu take ba, sannan zaman lafiya da rashin sa ba a hannunsu yake ba. Dukkan abin da kika ga ya samu bawa to da sanin Allah. Kar ki bari wasu su zama silar rashin kwanciyar hankalinki da nutsuwarku. In kina son mijinki ki bi shi kawai, in kuma kin daina son sa ne shikenan, sai ki bar wa Tasnim shi ita kadai." Wata uwar harara Mahawish ta sakar wa Zulaiha a daidai lokacin da suka shiga unguwarsu. Suna karasawa ƙofar gidansu ta gan shi a tsaye yana waya. Tun daga nesa ta kura masa ido. Duk inda ake neman namiji aka samu Sa'id an gama yawo, nema ya kare. Murmushi ta yi ta kalli Zulaiha ta ce, "Na amince wancan kyakkyawan yariman ya tafi da ni. Ina roƙon Allah da ya bani kariya da ni da abin da ke cikina. Amin ya Allah. Insha Allahu Allah na tare da ku." Suna isa gabansa ya juyo ya kalle ta. Hijabi ne a jikinsu har ƙasa. Tun daga ƙasa yake kallon ta har sama. Ta masa kyau matuƙa, kamar ya ɗauke ta ya sanya a mota ya kai ta inda za su rayu daga shi sai ita da abin da ke cikinta. Da zai samu dama da ya kai ta duniyar da ba za ta taɓa baƙin ciki ko kunci ba. Tsayawa ta yi a gefensa kafin ta shiga gida ta ce, "Ba da kyau mutum ya ƙura wa mutane ido kamar yana so ya ƙirga layi nawa ne a saƙar kayan jikinsu." Sannan ta shige gida. Murmushi ya yi mai sauti sannan ya ci gaba da wayarsa. Wanka ta shiga, tana gamawa ta tadda hajiyinsa a ɗakin, ta kawo mata wasu sabbin kaya ta ajiye mata. Sannan ta samu gefen gadon ta zauna ta ce, "Ga wannan ki sanya a jikinki, an ɗinka min ne ya min yawa, na san kuma zai miki daidai." "Hajiya, na gode sosai, ai kuwa atamfar mai kyau ce sosai, bari na shafa mai na gwada. Hajiya, ya kika ga ƙunshi na?" Kwarai da gaske ƙunshi yayi kyau, amma mai yabawar yana waje ya zo tafiya da amaryarsa. Ki yi sauri ki shirya, bari na ƙarasa haɗa miki kayan ki ko? Cike da jin kunya Mahawish ta juya ta hau sanya kayan nata. Hajiya na shirya mata kaya tana mata nasiha da ba ta ƙwarin gwiwar zama lafiya da kowa, tare da nuna mata muhimmancin azkar da zama da alwala da kuma yawan tasbihi ga Allah da karanta Alƙur'ani. Mahawish sai a sannan jikinta ya fara sanyi, tana jin tsoron komawa gidan su Sa'id, tana ta kuka kamar sabuwar amarya. Hajiya da Zulaiha da abbansu suka raka ta har mota, sannan suka dinga ɗaga mata hannu har suka ɓace wa ganinsu. Sun isa gida gab da la'asar, kai tsaye ɓangaren su ya buɗe mata ta shiga, bakin su ɗauke da addu'a.
Bayan ya ajiye mata kayanta, ya dinga kallon fuskarta don ya ga ko ta yaba yadda ta ga gidan. Gani yayi tana ta murna, tana taɓa sabbin abubuwan da ta gani kamar su carpet da sauran kayan decoration ɗin da ya ƙawata gidan da su. Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Ina zuwa, yanzu nan zan dawo." Da sauri ya shiga ɗaki, cike da murna ya ɗauko mata kyautar da ya siyo mata. Yana shiga, Ihsan na buɗe ƙofar tana shigowa. "Malama, me ya shigo da ke kuma? Ko akwai wani abu naki a nan ɓangaren ne?" Dariya Ihsan ta yi sannan ta ce, "Ni kuwa nake da abu a nan tunda yayana uwa ɗaya uba ɗaya yana nan." "Oh, ashe fa alaƙar ku da shi kenan ko? Lallai kuwa an yi azzalumar ‘yar uwa, kuma na taya Sa'id baƙin cikin rashin dacen dangi. Ke ba zan iya sa'in sa da ke ba, ki fita ki bar nan, kar ki bari na sake ganin kafarki a nan gurin. Ko me kike so ki jira ɗan uwan naki ya fito sai ku yi da shi, amma nan ɗin ɓangare na ne, inda mijina ya ajiye ni, kin ji ko? Don haka ki fita daga wurin nan." "Hayaniyar me nake ji ne wai?" Kuka Ihsan ta fashe da shi sannan ta ce, "Ai dole ka ji hayaniya, kana ji tana zagi na da Hajiya Mama, to ki tabbatar maganganun da kika faɗa kamar a kunnenta kika faɗe su." Da sauri Ihsan ta fita daga ɓangaren, baki buɗe Mahawish ke kallon Sa'id, ta kuma kalli inda Ihsan ɗin ta bari, gani ta yanayin Sa'id ɗin ya sauya, alamar ya yarda da abubuwan da Ihsan ɗin ta faɗa. Kallonsa ta yi cikin ɓacin rai, ta wurgar da mayafinta ta wuce ciki. Yana nan tsaye, tunaninsa ya dawo jikinsa, bai kyauta ba, da sauri ya bi bayan Mahawish ɗin, wadda ke tsaye tana cire ɗan kunnenta. Sarƙar ya kama ya cire mata, ya fara kissing wuyanta tare da furta mata kalmar "I'm so sorry. Zuciyata ba ta jure jin magana mara daɗi akan mahaifiyata, duk da na san halinta, uwa uwa ce. Mahawish ko yaya take ita ce ta haife ni. Don Allah ki yi haƙuri, kuma ina roƙon alfarma a wajenki, kar ki dinga bari kuna musayar yawu da su, saboda ko baki faɗa ba ma za a ce kin faɗa. Don Allah ki yi haƙuri. Na ji shawararka kuma insha Allah zan kiyaye, amma sai ka karɓi punishment akan yarda da kai cewar zan iya zagin mahaifiyarka." Ni kika ji na ce na yarda? Yaushe na faɗa? A fuskar ka na ga hakan, don haka dole ne ka karɓi hukuncinka. Oya, zo nan. Kwantawa ta yi ta mimmiƙe ƙafa, ta tada kanta da filo ta ce, "Maza ka yi min tausa, kuma ba ta ƙarfi ba, kar ka min tsagewar ƙashi." Juya kai ya fara yi kamar yaron da aka zalunta, ya fara matsa mata ƙafa. Ita kuma tana sake miƙe su tare da nuna masa jin daɗin tausar da yake yi mata. Daga haka Sa'id ɗinta ya zarce daga tausa zuwa nuna soyayya. Washe gari da asuba tare suka shirya, sai hira yake da cikinta, wai shi a dole magana yake da bebansa. Tura baki ta yi cike da shagwaba ta ce, "Shikenan yanzu da na haihu ka daina kirana da bebanka ko? Ka yi sabon bebi. Ni dai gaskiya ba zan yarda ba." Shure-shure ta hauyi da ƙafarta irin na yara masu rikici. Ruwan da suke ciki na ta fallatsuwa waje. Kama ta yayi ya rungume ta yace, "Never, ke ɗin baby na ce har abada. I love you Mahawish and I love you too ya Sa'id." Dariya yayi sosai ya ce, "Yarinyar nan ba kya jin kunya ta ko?" Kunyar ce ta kama ta don ta san ma'anan maganarsa. Da sauri ta rufe fuskarta tana dariya. "Kin ga, mu yi sauri kar mu makara a sallah, kin ji ko?" Da sauri suka ƙarasa wankan suka shirya, shi ya wuce masallaci, ita kuma ta tayar da sallah a gida. Kafin ya dawo ta tafasa shayi ta sa a flask, ta koma ta kwanta don yin bacci. Ko da ya dawo ya ga abin da ta yi, sai ya shiga kicin ya fere dankali, ya soya da ƙwai, ya ajiye, sannan shi ma ya kwanta baccin. Ba su suka tashi ba sai wajen ƙarfe 12 na rana. Bayan sun wanke bakin su ta wuce falo ta kwanta a doguwar kujera, shi kuma ya wuce kicin don ɗauko musu abinci. Yana zuwa ya haɗa duka abin da za su buƙata a babban faranti, ya ɗauko ya ajiye a dining. Tana ganin haka ta miƙe cike da murna ta zauna. A baki ya dinga bata, ita ma tana bashi, har suka ci suka ƙoshi. Ta tattara kwanukan ta kai kicin ta wanke, ta ajiye kowanne a mazauninsa, sannan ta koma ta ce masa, "Ya kamata mu je mu gaida Hajiya Mama, gashi har rana ta yi ba mu je ba." "Ni na je, ke ce baki je ba kuma ba za ki je ba." Cikin rashin fahimta ta kalle shi ta ce, "Me yasa? Mahaifiyarka ce fa." "Eh, amma ita ke son cutar da ke ko? Ba zan sake yadda abin da ya faru a baya ya maimaita kansa ba. Don haka a nan za ki yi rayuwarki, babu ruwanki da kowa. Duk sanda suka sauya sai ki shiga cikin su ke ma." "A'a, gaskiya hakan bai dace ba, tunda Mahawish mahaifiyata ce, na san halinta. So, don Allah mu bar maganar nan." Shiru ta yi kawai ta zauna a gefensa, a cikin ranta kwafari kal. Dama ta yi hakan ne don ta ji zai iya bata kariya daga waɗannan mutanen ko kuwa. Hirarsa suka yi ta yi, ba shi ya fita ba sai da aka kira sallar azahar, ana idarwa ko ya dawo gida. Ranar haka suka wuni daga masallaci sai gida. Washe gari ma haka, har Mahawish ta fita daga girki. Ranar da ya koma wajen Tasnim, idan kaga fuskarsa kamar mai shirin yin kuka, amma haka ya daure ya danne.
Danne bakin cikinsa don a zauna lafiya. Tasnim kuwa banda rashin mutunci da nuna masa gazawarsa a kula da ita babu abin da take yi. Ƙarshe ma ƙyale ta yayi, ya kunna laptop ɗinsa ya hau aikace-aikacensa. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.